Rahmanir Rahim. Triplet babi na 134. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce okay. Bai wani damu ba don ya san Asif da Musharraf babu ɓoye-ɓoye a tsakaninsu. Wataƙila Musharraf ne ya gaya mishi inda wasu 'yan uwansa suke, zai je duba su. Juyaye a tare suka sauka falon ƙasa. Layin yana garden zaune. Asif da Rimsha suka wuce zuwa garden ɗin, shi kuma Arif ya wuce cikin bedroom ɗinsa. A ɓangaren Layin ɗin ma haka ne. Da ya ce mishi zai je unguwa, Rimsha za ta raka shi. Ya yi tunanin wajen wasu daga cikin 'yan uwan Musharraf za su je. Tunda ɗan Kaduna ne Musharraf ɗin, sai bai hana shi fita ba. Duk hannunta ya yi suka koma cikin gidan. Imran da Jeli kuma ba su nan, sun tafi gidan Abi. Dama tare za su fita da Rimshan. Ganin tana barci a ɗakin Layin ya sa ya tafi abinsa. Dan shi bai ɗauka a suma take ba, ya yi zaton barci take yi. Ɗakin da ke kusa da na Arif a falon ƙasa ya wuce da ita. Har lokacin bata ɗaura ɗan kwalin nata ba, dan bata iya ba. Lokacin da suka yi rayuwa da daɗinta ba ta sanya atamfa sai blouse da sauransu, hakan yasa bata iya ba. Ya Asif, ina za mu je? Ta tambaya tana kallon uban akwatin da yake ƙoƙarin jawowa da hannu ɗaya. Sarkin tambaya, ki bari idan muka je zaki gani. Yanzu dai idan mun dawo wancan akwatin shine tsarabar ki, sai ki zo ki ɗauka dan ni bani da ƙarfi. Dariya ta yi, akwatin da yake hannunsa yake ja yanzu ma ai ta fita ta da ya nuna girma, amma wai ba shi da ƙarfi. Shi ma ya iya abin dariya. Harabar gidan suka fito da sauri wani soja ɗaya daga cikin 12 da Layin ya ƙarun nan ya nufo su da ya karɓa mishi akwatin zuwa bayan motarsa. A lokacin kuma bai saki hannunta ba, yana riƙe da ita kamar an ce mishi za ta gudu. Yana isa wajen motar da zai fita da ita wanda Layin ya saya tun farkon zuwansa, sai ga Arif ya fito da wata kwali mai ɗan girma a hannunsa. A gidan bayan na motar kusa da akwatin ya sanya mishi kwalin, yana faɗin idan ya je ya gaishe mishi da ƴan uwan Musharraf. Shi ma idan ya samu lafiya zai zo ya gansu har gida. Okay kawai ya amsa mishi da shi, shi kaɗai ya barwa kansa sanin inda zai je. Ya ɓoye wa ƴan uwan nasa, shi kaɗai ya san dalilin ɓoyewar. Gidan gaba ya sa Ramshi shi ma ya shiga mazaunin direba. Mark ya yi ƙoƙarin cewa zai raka shi ya tuƙa su, amma ya ƙi yarda. Da su Arif suka tambaye shi ya san wajen ne, sai ya ce eh ya sani. Shi dai su ƙyale shi, kada su sake tambayar shi, ai shi ba yaro ba ne. Haka suka ƙyale shi don tunda Layin bai saka baki ba to sun san komai normal. A hankali ya ja motar suka bar gidan. Ita dai Rimsha ta zuba idanu tana ganin ikon Allah. Sai tafiya yake yana kallon wayarsa kamar ya san hanya. Da alama kuma ya kunna Google Map ne. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa kafin su kai ƙofar gidansu Akila. Da mamaki ta juyo tana kallon shi. Waya ina kuma ya san gidansu Akila? Shiru dai bai ce ta ce mishi komai ba. Dan tana tunanin daɗinta ne ya ce ya zo ya gaishe su. Dan abban Imran yayan daɗin ɗin ne. Shi ma bai yi magana ba sai ɗaya wayarsa da ya ɗauko ya kira namba Akila ɗin. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Hello my heartbeat," ya faɗa yana kallon anguwar ta cikin black glass ɗinsa. Shiga murya ta yi tamkar za ta yi kuka ta ce, "Wai heartbeat, har yanzu baka iso ba ne? Ni fa wallahi na gaji." Ta kai ƙarshen magana idanunta sun ciko tab da ƙwalla. Tana tsaye a kusa da gadonta. Ta ci kwalliya sosai da saukar sosai tamkar ba ita ba. A tamfa ta sanya ɗinkin riga da skirt, abin kuma kamar haɗin baki. Sak irin kayan jikin Rimsha. Da yake tare Imran ya yi musu ɗinkin, ta yi kyau fiye da tunani. Sarkin rigima, ni kada ki yi min kuka, kada ki ɓata min kwalliya. Yanzu dai abin hawa nake nema, nan da 1 hour zan iso. Cikin sauri ta ce, "No, ni ka gaya min a inda kake, zan sanya direba ya ɗauko ka kawai. Ina bakin gate ɗin gidanku," ya bata amsa a taƙaice. Wani irin tsalle ta yi ta dire a tsakiyar gadonta. Yau za ta ga zaɓin zuciyarta. Wayyo Allah daɗi kashe ta. Za ta gan shi ido da ido. Tunani ta fara ya za su yi ido huɗu da shi. Anya ko za ta iya? Amma dole ta je su ga juna ko dan ta ga ya zai yi da ya rinka nuna mata bai gane ta ba jiya, har da cewa baya jin Hausa. Abinda bata sani ba shine yes, Arif baya jin Hausa kamar yadda ya gaya mata. Maganar da ta yi a gadin, ko baka jin yare zaka fahimci me take nufi, tunda akan hakan suke maganar, bare kuma shi da yake babban jami'i. Haka shi ma Asif din baya jin Hausar, akwai dai wani abu, amma ba su jin Hausa. Kuma abin ne ma ya haɗe mata ya burkita mata ƙwaƙwalwa ta yadda ta ɗauka yes, Arif ɗin ne. Mayafinta ta ɗauka ta nufo waje, a falo ta sami Ami. Ba ɓoye ɓoye ta gaya wa Ami inda za ta je wajen saurayinta. Da farko Ami ta hana ta fita, da ƙarshe kuma ta ga 'yar ta ta damu sai ta ce to ta je kada ta jima. Sai murna take yi ta fito. Tunda mai gadi ya buɗe mata gate ta fito, ya tsare ta da idanu ta cikin glass. Bata kai ga karasuwa wajen motar su ba, ya buɗe ƙofar motar ya fito. A zuciyarta ta ambaci tabbas shine, da yake ya sanya bakin glass bata ga kalar ƙwayar idanunsa daban da na Arif ba. Bata saba ganin sa a tare ba. Ba za ta iya bambance su lokaci guda ba. Kuma jini ba wasa ba, sannan kuma triplet ai ba ƙarya ba. Dole akwai kama da idan ba a tare ka gansu ba, ba za ka bambanta su ba. Amma ba ta ruɗewa kyau iya kyau, ta burkice kuma tabbas Arif ta ɗauke shi. Shi kuma Asif ne. Ita dai damshe idanu kawai take bin su da shi. Abin ya ɗore mata kai. To wai shin wane ne mai son Akilar a cikin su? Alamu dai sun nuna ba Arif ba ne. Kamar yadda ya nuna mata da farko bai gane ta ba, bai da alaka da ita. To hakan ne yana da gaskiya. Da fara'a ta ƙaraso wajensa, da yake polo t-shirt ya sanya sai bai bambance yanayin jikinsu ba. Cikin harshen Hausa ta ce mishi, "Sannu da zuwa sarkin Basaja. Yanzu ma zaka ce min baka gane ni ba ne?" Ta yi magana cikin zolaya. Cikin harshen Turanci ya ce mata, "Ki yi magana da Ingilishi, ni bana jin Hausa." Babbar magana. Ya tabbata ba sa jin Hausa, amma ya aka yake magana da ita a waya da Hausa? To ko dai ba shi ba ne, anya kuwa? Da mamaki ta zaro idanu tana kallon shi, baya jin Hausa kuma, ta maimaita a ranta. Why are you surprised?
Da na gaya miki bana jin Hausa. Yayi magana yana tsare ta sosai da idanunsa, da yake a cikin baƙar glass ne sai bata fahimci yana ganin ta ɗin ba. How am I sure that you are not understanding after all we are chatting in Hausa? Wayarsa ya ciro ba tare da yayi magana ba. Number ta ya fara kira. Dagowa ta ta kalle shi, alama ya mata da hannu akan ta ɗauki kiran. Jim ta ɗanyi kafin ta ɗauki kiran. Kara wayar a kunnen sa yayi, cikin harshen Turanci ya ce mata, "Hello my husband, good afternoon." Abin mamaki, ita kuma sai ta ji maganar nasa da Hausa ya zo mata wayar tata. Domin ta gasgata magana abin da take ji, sai ta ce mishi cikin harshen Hausa, "My heartbeat, ina kewarka sosai." A cikin wayarsa ta ji muryarta na magana da English, babbar magana. Da sauri ta cire wayar daga kunnen tana bin screen ɗin da kallo, shi kuma kallon rikitacciyar fuskanta kawai yake yi. Da dai ya gabata da niyyar magana ta shiga ruɗu sosai, sai ya ɗan matso kusa da ita, cikin shagwaba da harshen Turanci ya fara magana. Sarkin shiga ruɗu ba, to ke yanzu a wannan ɗan abin me na shiga ruɗu fi sabilillahi? Dago idanuwanta ta yi tare da sauke su a kanta. My heartbeat, dole zan shiga ruɗu, ta yi hakan ta faru please? How comes ni zan yi magana da Hausa, kai kuma zaka ji da English, kuma gashi murya ta ce da komai sak yadda na yi magana, amma kuma ba da yaren da na yi ba ya je maka? Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Na sha wahala sosai kafin na iya canza numban ki language. Sai da na je kamfani musamman aka buga min wayar nan. Lokacin da na je sai a Uncle Musharraf waya, a lokacin na sa aka buga min ita. Na kuma sanya aka saka mata wannan tsari. Ina son ki kuma bana son ki san ni waye. Ina so ne in yi miki magana da yaren ki don hankalin ki ya fi kwanciya da ni, don ki karɓe ni hannu bibbiyu. Na san idan na kira ki na fara magana da yare na, ba za ki wani ɗauke ni da muhimmanci ba. Hasali ma ce min za ki yi wrong number ne." Ɗora fuska ta kamar ba ita ce mai murmushi yanzu nan ba. A kula ta ce, "A ina ka sani? Waye ya baka namba ta?" Zuba mata idanu ne yayi na 'yan mintoci kafin ya ɗan gyara tsayuwarsa, cike da kula ya fara magana. Haba my heartbeat. Me yasa zaki canza fuskanki daga murmushi zuwa rashin murmushi? Kin san ina son murmushinki. Please put smile on your face saboda in samu peace of mind. Kin kula shi ta yi, sai ma juyawa da ta yi da nufin ta koma cikin gida, ita a dole ta yi fushi. Cikin sauri ya riƙo hannunta, gaba ɗayansu sai da suka ji wani shock, abin ku da zuciyoyin masoya. Ya riƙe hannun Rimsha bai ji komai ba, dan ba ita ce ainihin wadda zuciyarsa ke marari ba. Ita ma tana riƙe hannayen ƴan uwanta, ba ta jin komai sai nashi yau, har wani irin yar suka ji a jikinsu lokaci guda. Please my heartbeat, I'm so so sorry. Na Allah kada ki yi fushi, zan amsa ki. Ƙasa ƙasa ta ce ya sakar mata hannu. Ƙara maimaita murya ya yi kamar zai yi kuka, a shagwaɓe ya ce, "Okay, zan saki, amma please promise me you are not going anywhere sai mun gama magana." Jinjina mishi kai ta yi alamar ta yi alƙawarin. Sakin hannun nata yi tare da ci gaba da magana. Before na fara kiran ki a waya, I have had some of your pictures da brother ki yake tura min. So first time of seeing your pictures, I fall in love with you. Na siya wayan nan second day of seeing your pictures. Kwana 3 lokacin kuna gidan uncle ɗinku. You are together with your sisters, uncles and your brothers. Prof called me on video call. When I saw you, sai na ji I can't control myself or stop myself zuwa ga kiranki. Already lokacin an haɗa min wayar. Prof bai katse video call ɗin ba. Ina kallon ki na tura miki message na farko a tsakanina da ke. Ina ganin action ɗinki time ɗin. To kin ji yadda abin ya fara. Please don't be angry with me. Kin ji my heartbeat? My pleasure part 4. Part 4 kuma ta maimaita. Jinjina mata kai alamar ya part 4. Why part 4? Who is the part 1, 2 and the 3? Murmushi ya saki wadda ta ƙara bayyana da tsatsan kyar da Allah ya bashi. Allah ya halitta a kansu. Ban ƙaramin rikita ta murmushinsa ya yi ba, dama tun ɗazu sai faman sa ta kallon shi take, ya haɗu ta ko'ina. Ai ba za ma ta iya kwatanta shi da kowa a cikin zuciyarta ba, ba za ta iya fushi da shi ba. Yanzu tsantsan ƙaunarsa ma ƙaruwa sosai ta yi a cikin zuciyarta, sai addu'ar Allah ya mallaka mata shi take yi. My triplets su ne part 1 of my pleasures, and then your brother Prof part 2, my uncle Hussein part 3, then you part 4, sai saura su biyo baya. Da mamaki cikin zolaya ta ce, "Yanzu ko kunya ta baka ji ba, a gabata zaka ce ni ce part 4?" Jinjina mata kai yana faɗin, "Yes heartbeat, do you want me to lie to you? Ni bana iya yi wanda nake so ƙarya. Not only wanda nake so, everybody bana iya yi wa kowa ƙarya. Yanzu idan na ce ke ce farin ciki na sama da triplet, zaki yarda?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. To kin gani, ba amfanin na gaya miki magana da na san ba za ki yarda da shi ba. Sosai ta ƙara jin ƙaunarsa ya nuku a cikin zuciyarta. Heartbeat, Rimsha fa, last time you told me that she is your sister and then you didn't mention her a cikin pledges ɗinka, why? Dan juya yayi ya kalli cikin motar tasa, da yake bakin glass ne, baka iya ganin mutumin da yake ta ciki, sai shi na ciki ne zai iya ganin ka. My heartbeat, idan na ce my triplet, ina nufin akwai ta a ciki. Rimsha ita ce cikon triplet, insha Allah matar Saif ɗin mu ce. Kin ga kuma idan babu Saif to babu triplet, idan akwai Saif to akwai Rimsha kuma akwai triplet. Fatan kin gane. Jinjina mishi kai ta alamar yes ta gane, kuma ba ƙaramin daɗin maganarsa ta ji ba. Gaskiya Rimsha ta samu gurbi mai shegen tsada a zuciyar Arif da Asif. Wannan gurbi da ta samu kuma za mu iya cewa ta fi daɗin su samun matsayi. Ita dai Rimsha ta zuba wa sarautar Allah idanu tana kallon su har bacci ya fara ɗaukar ta. Heartbeat, amma ya aka yi kake iya controlling na wayata ko da yaushe and then komai ne kana gani? Shagwaɓa murya yayi kamar zai yi mata kuka. Ke heartbeat, kin cika tambaya sosai. Ni ba ɗaya daga cikin triplet ba ne? Saka ne a datse min kyamarar wayarki. Aka yi min Connecting da laptop ɗina. Tyron babban yaron layin ne yayi wannan aikin, kuma na gaya mishi kada ya gaya wa kowa. Akwai sirri a tsakaninmu. Shi yasa duk inda zaki je, matukar kina tare da wayar ki, to sai na ga abin da kike yi. Sai dai idan kyamarar wayar taki ba ta zauna saitin inda zan ganki ba. Amma fa wani lokacin kawai ina cakar abin ne da kike yi ne da kaina. Da wani lokacin a saman bedside drawer kike ajiye wayar taki, kuma ba kifa wayar kike yi ba, kina danna kyamarar a ƙasa. Bana samun ganin ki da kyau, sai na canka kawai. Batun controlling na wayar ki ma Tyron ne yayi wannan aikin, so please stop asking me questions, kin ji? Ya kai ƙarshen magana kamar zai yi kuka. Amma fa Hajibi, ka yi wasa da kwakwalwata sosai. Ba dan Rimsha ba, serious fushi da kai zan yi. Amma Rimsha ta ce ta cece ka. Dan langwabar da kansa yayi a shagwaɓe ya ce, "Heartbeat, mu shiga mota, ni na gaji da wannan ranar, serious tun ɗazun yake damuna, na daure ne su saboda ke." Dan kallon motar ta kafin ta ce, "No, ni a ranar nake son ka tsaya." Dan murmushi ya sakar mata, "Okay, I like everything you like. Let's stay here din kawai. Kuma da kika yi magana ma ya fi daɗi." Murmushi ta saki ita ma, har cikin zuciyarta ta ji matuƙar daɗin zancensa. Ya iya magana kamar ba gobe. Dama ta ce su tsaya a nan ne don ta gwada shi, don ta ga shin zai iya yi mata gardama ko a'a. Amma wannan hoton da ka tura min kana ce min Hausa men fa. Shiru ya ɗanya kafin ya ce, "Pic ɗin triplet ina ne, ba ni bane. Ni before bana son black people ko kaɗan. A baya kuma mutum ɗaya daga cikinmu ne yake kula kowa har da black people. To hotonsa ne ba nawa ba. Ni da layin ba mu so, amma yanzu da muka musulunta muna son kowa. Mun gane kowa ɗan adam ne mai yanci." Shiru tai tana tunani, tana son gane bambancin sa da hoton. Ta dage dole dole sai ta gano bambancin da ke tsakanin triplet. Gashi kuma iya kalar ƙwayan idanun Arif kawai ta sani, bata san na layin ido da ido ba, bata san na shi Arif ɗin ba. "My husband, you look so gorgeous fiye da koyaushe." Yayi magana ƙasa ƙasa cikin sigar soyayya da ƙauna. Yana ji kamar idan bai mai da ita cikin zuciyarsa ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Shiru ta ɗanye kafin ta ce, "Heartbeat, I'm surprised lokacin da na ganka. Ba zan ɓoye maka ba, har yanzu na kasa yarda da cewa wai kamar ka ne, kai ne kake so na. Tun da na ganka na tabbatar kai ne, daga nan na shiga ruɗu akan soyayyar da kake ikirarin kana yi min." Tana magana tana wasa da yatsun hannunta. Hannun nata ya riko cikin nasa, a hankali yake murza yan yatsun nata, har cikin tsakiyar kansa yake jin wani irin yanayi. A ɓangaren ta ita ma haka ne. "Me yasa kika ce haka, my heartbeat?" Yana magana yana kallon fuskanta sosai. Nisa ta yi kafin ta fara magana a nutse. "Na ga ko rabin ka ban yi a kyau ba, kuma ga ka kai bature wanda ya fito cikin kyawawan fararen turawa, wanda farin su babu ko mix. Idan muka tashi kwatancen kyau a nan, cewa muke kyakkyawa kamar baturiya, saboda kyan ku yasa kuke ba mu sha'awa. Amma duk da haka ka tsallake su ka zo har Nigeria, Nigeria ma Kaduna, ka ce ni kake so. Ni ba haka fara ce a gidanmu, ko in ce a danginmu, amma yanzu kalla, da na zo kusa da kai na dawo baka, hasken ka ya disa shanawa. Wannan dalilin yasa na ji zuciyata ta karya, na ji anya ko ba mafarki nake yi ba, ko kuma wasa kake yi min. Sannan bugu da ƙari ga kuɗi, mulki, kai komai ma kun haɗa. Dan Allah Heartbeat, ka gaya min gaskiyar me kake so a wajena. Ni na san ba soyayya bace ta kawo ka wajena, zuciyata ta tsorata." Ta kai ƙarshen magana hawaye na zuba daga idonta. Shiru ya ɗanyi kafin ya jingina da jikin motar tare da lumshe idanunsa. Hakan ya sa dogayen eyelashes ɗinsa suka ƙara bayyana. Zuba mishi idanu ta tana hawaye tana jiran amsan daga gare shi. Almost 10 minutes tana aka hankali ya dago da kansa yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ya rasa da wani baki zai yi mata magana. Me da kallonsa ya zuwa ƙasa yayi, da yake unguwa ce ta manyan mutane, titi har cikin unguwa, ga titin face, hakan ya sa ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa a gabanta. Duk wanda ya san tura ya san yin hakan ɗabi'ar su ce. A razane ta koma baya ganin ya zuba gwiwarsa a kan ƙasa a gabanta, duk da ta san ɗabi'ar su ce yin hakan ba wani abu ba ne, amma san bata yi tsammanin hakan daga gare shi ba. Da ana ta tunanin bata kai wannan matsayin ba, bata kai ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa ba, duba da irin tarin dukiya da suke da shi. Ita kanta Rumsha da ta san halin su ta girgiza ganin ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa. Ta razana, bata taɓa tsammanin hakan daga gare shi ba ko a mafarki. Ba san lokacin da idanunta suka washe ba, gaba ɗaya barcin cikin su ya gudu. Zaro idanun nata ta yi tare da matsowa jikin glass ɗin motar sosai tana kallon wannan abin al'ajabi. Yau ga ɗaya daga cikin triplet na the General of the Army ya zube a ƙasa gaban mace. "Heartbeat, trust me, from the bottom of my heart nake son ki. Serious, babu wasa, ni bana son turawa. Ki Allah ya zaɓa min. Kin san cewa ko triplet ban gaya musu ina son ki ba. Dama na ce sai na zo Naija zan gaya musu, amma zumuɗin in zo in ganki ido da ido ya hana ni tsayawa na ba su lokaci na. Mu yi hira har na gaya musu. Uncle Hussein kaɗai na gayawa, kuma shine ya ƙara mini confidence a kanki. He told me that ke yarsa ce, yar yayansa. Kina da farar zuciya, zaki iya tambayar sa. Da gaske nake son ki, ya san komai. Please stop doubting a kaina. Ki yi haƙuri ki yarda da ni, ni bana ƙarya. Duk abin da na yi miki a baya na gaya miki dalilin yansa, kuma idan da bana son ki ba zan ɓata lokaci na wajen zuwa inda kike ba. Saboda ke na haɗa exams uku a lokaci guda na yi, ko ba rana ɗaya za a yi su ba. Ni ne na ce dole a bani na yi a rana ɗaya. Dan na yi miki alƙawarin zan kawo miki kaina yau. Bana son saɓa miki alƙawarin da na ɗauka. Shi yasa na yi hakan. Ko kaɗan ban ji daɗi ba da zuciyarki ta fara tunanin ko da gaske nake son ki. Please ki gaya min wasa kike, kin ji ko?" Ta kasa magana har lokacin ganin abin da take kamar almara.
Ta kasa yarda da abin da take ji. Ji take kamar ta gudu ta koma cikin gida. Ganin bata yi magana bane yasa ya ɗan rafo da gwiwoyinsa a ƙasa, ya matso kusa da ita. Hannayenta ya riƙo cikin nasa. A wannan karin a shagwaɓe ya magana. "Please, my heartbeat, talk to me now. Zuciyata tana buga da sauri sauri, ji nake like zan mutu. I need your answer, please." A hankali ita ma ta zube gwiwoyinta ƙasa a gabansa, cikin sanyin murya ta fara magana. "Already ka sani ina son ka. Wadda za ta so ka ba tare da sanin waye kai ba, ita ce masoyiya ta gaskiya. Sanin waye kai a yanzu ne ya girgiza ni, yasa na ji tamkar matsayina bai kai a so ni ɗin ba. Amma ka daina tunanin zan daina son ka. Ba zan taɓa ba, saboda kai ne first love ɗina." Rimsha dai ta mai da su TV, sai kallon su take gwanin burgewa, da yake anguwan manya ne babu mutane. "Yanzu kin yarda da ni?" Jinjina mishi kai ta alamar eh, saboda tsabar daɗi bai san time ɗin da ya matsa hannayenta da ke cikin nashi ba. Miƙewa tsaye ta tare da jan hannunsa da ke cikin nata sama, alamar ya miƙe shi ma. Ba musu ya miƙe tare da ɗan duka yana kakkaɓe mata ɗan ƙudan da ya hau saman siket ɗinta wajen da ta duka. Ita dai har yanzu mamaki take, ba ta san cewa yes, yadda take ganin Turawa a TV wajen kula da soyayyarsu da abin da suke so, hakan suke a zahiri ba. Ta ɗauka a iya TV ne, ba ta san a zahiri ma haka ba ne. Sai bayan ya kammala kakkaɓe mata ya miƙe ne, ita ma ta ɗan duka ta goge mishi wajen gwiwarsa da ya zube su a ƙasa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, har da sauke wani nauyin ajiyar zuciya. Bayan ta kammala ta miƙe tsaye suna fuskantar juna, ganin ta kafe shi da idanunta na gado ya sa ya ɗan ƙyasta mata da yatsunsa guda biyu a saman fuskanta. Ɗan rintsa idanunta ta yi tana murmushi. "Kyakkyawa son kowa," ya faɗa yana murmushi. Ita dai har yanzu bata yarda ba idan ya ce ita kyakkyawa ce, dan tana ganin ai daga cikin ƴan uwansa Turawa ya fito. A wautarta da shirmanta tana ganin daga kan Turawa kyau ya ƙare, bata san cewa a ko'ina akwai kyawawan gaske ba kamar dai ita ɗin. Sai a Turawa 50 ba a sami mai kyanta a cikinsu ba. Haske fata ne kawai za su fita da shi. Kyau kam iya kyau Allah ya zuba wa jinin Dr. Salman da Barista Naurat. Bafulata ne da Baturiya. Turo ɗan bakin nan nata kamar biro ta yi cikin shagwaba. "Ni heartbeat, ka daina ce min kyakkyawan nan, dan na san kawai kana faɗa ne dan ka ji daɗin bakinka." Shi ma turo mata ɗan bakin nasa yayi tare da shagwaɓa murya. "Serious, da gaske nake miki. You are so gorgeous." Shiru kawai ta yi dan ba yarda ta yi ba. Sake kista mata yatsunsa guda biyu a fuska. "Ga fa gorubarki a mota, na sanya Arif ya nemo min tun kafin na zo. Shi kuma ya sanya Prof ya nemo. A taƙaice dai gashi nan na kawo miki, amma me ake yi da shi?" Jim ta ɗanyi tana maimaita sunan Arif. Idan bata manta ba, idan kuma kwakwalwarta ya bata daidai, sunan Arif Rimsha ta kira wadda ta ambata a matsayin masoyin ɓoye. To amma me yasa yanzu kuma ya ce ya sanya Arif ya nemo mishi goruba? To shi kuma waye? Ko dai su duka sunansa Arif Arif ne? Abin ya ɗan ɗaure mata kai. Shi kuma bai lura da yanayin da ta shiga ba. Sai hira yake yi mata. "My husband, dan Allah yanzu zaka iya gaya min sunanka?" Ta tambaya tana mai da kallon ta ƙasa. Kai tsaye ya ce mata Asif. Maimaita sunan ta yi. Sai ta ji ai da Asif da Arif ba bambanci. Hakan yana nufin ita ce bata ji sunan da Rimsha ta kira da kyau ba ne ko yaya ne. Ta sake shiga ruɗu, sunan sun zo kusan iri ɗaya. Wai me yake faruwa ne? "Heartbeat, Ami ta ce kada na jima zan koma gida, ba dan ina son rabuwa da kai ba, sai dan kada na tsallake maganar mahaifiyata. Ka kula min da kanka, za mu yi waya. Yanzu ai zaka daina ɓoye min namban ka ko?" Jim ya ɗanyi kafin ya wuce ya buɗe bayan motar sai ya fito mata da kwalin gorubarta da kuma akwatin da ya yi mata tsaraba. Already Rimsha ta jima da yin barci. Kwata-kwata Akila bata san cewa tare ya zo da Rimsha ba. Shi kuma hira ta yi daɗi ya manta ya gaya wa Akila ɗin tare suke da Rimsha. "Heartbeat, ya kamata ka je ka gaida Amifa idan ka sake zuwa." Yana jawo akwatin zuwa gabanta ya ce, "Okay, zan je idan na sake zuwa. Yanzu dai ga kayanki, zaki iya ɗauka ne ko dai na kai miki ciki?" Duk da Turanci suke magana, saboda Nora da Dr. Salman da farko a ƙasar Russia suka zauna, a can aka haifi su Abba, to su ma ba su jin Hausa sai da suka dawo Najeriya. Hakan yasa su Jahan babu Hausa a bakin su, dan iyayen nasu ma ba su cika yin Hausar ba, to su ma su ake da Turanci ya fi zama a bakin su sama da Hausa. Amma kuma sun fi ƙaunar yaren Hausa sama da Turancin, shi yasa suke magana da Hausar idan suka haɗu da su Afiya, dan sun ce Hausa ta fi musu kowace yare a duniya. A taƙaice dai familin Dr. Salman duk gayyan 'yan yin Turanci ne. Da sauri ta buɗe kwalin gorubar don ta tabbatar. Tabbas ko goruba ce da aduwa very fresh a ciki. Wani ban sha'awa, ɗagowa ta yi tana kallon shi. "Me ake yi da su, my husband?" ya tambaya yana zura hannu a cikin aljihun wandonsa. "Ci ake yi." Waro idanunsa yayi yana kallon gorubar. Maimaita kalmar ci a fili. Jinjina mishi kai tayi tana mai tabbatar mishi da ci kuwa. Hannu ya mika mata akan ta bashi guda ɗaya, bari ya ji ya ci ya ji. Shi da abincin Najeriya mai shegen daɗi da Musharraf yake girka a Washington DC ma ya kasa ci, bare kuma goruba. Da farko kin bashi ta yi, sai da ya fara zuba mata shagwaba kamar zai yi kuka sannan ta ɗauko goruba ɗaya, aduwa ɗaya ta miƙa mishi. Karɓa yayi tare da kaiwa bakinsa da nufin ya gutsuri goruba, dan a wanke take kuma tana cikin leda kafin a sanya ta cikin kwalin. Sannan a cikin firij Arif ya sanya ta, a tunaninsa fruit ne kamar irin su apple, shi yasa ya sanya maka ya wanke ta tas aka zuba a leda, sannan aka sanya ta a cikin firij ɗin, wai dan kar ta ruɓe kafin Asif ɗin ya zo.
A tunaninsa laushi take da shi kamar apple, sai da ya kai bakin sai ya ji abu kamar dutse. Da sauri ya fita yana furta subhanallah. Ya tsuke dan bakin nan nasa tare da haɗa giran sama da ta katsa.
Masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.